Alhamdulillahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a gurguje kafin na ce komai, zan ƙara mika jajenmu da ga mutanen Maiduguri da bala'in ambaliyar ruwa ya afka musu a 'yan kwanakin nan. Sannan kuma har yanzu dai muna ƙara addu'a wacce take ba ta da adadi ta Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta wa waɗanda suka rasu, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa 'yan uwansu da iyayensu haƙurin jure rashi da suka yi. Abin da ya sa a yau ma na ga ya kamata in ɗan ƙara yin bayani akan wannan ibtila'i ɗin, duba ga irin girman matsalar da ita wannan ambaliyar ruwa ta haifar na ƙangi da mutane suka shiga ciki. Da farko ina kira ga mutanenmu, musamman 'yan, ko in ce mutanenmu masu jan hankali a fagen wa'azi, ko in ce mutanenmu masu jan hankali a social media. Abin da ya sa na ja hankali kan waɗannan mutanen guda biyu kuma nake ba da shawara shine, duka maganar gwamnati ce ta yi sakaci, dam ya ɓalle, a'a, gwamna ne bai yi aikin da ya dace ba, shugaba. Dan girman Allah, from now tukunna zuwa yanzu mu ajiye wannan maganar. Abin da yasa na ce mu ajiye wannan maganar, mutanen Maiduguri da bala'in nan ya shafe su ba wannan maganar suke buƙata ba. Ba maganar wai mu tsaya muna ta cacar baki wa ya haifar da matsala. Wannan maganar ko za mu zo kanta, ku yi haƙuri, nan gaba muna nan. Nan gaba idan hujjoji da dalilai suka karasa bayyana daga nan zuwa wasu 'yan kwanaki na asalin matsalar na suwaye, gwamnatin jiha ne ko na tarayya, bayan bala'in ya lafa, mutanen Maiduguri Allah ya taimaka cikin yardarsa in suka samu sauƙi na bala'in da suke ciki, to za mu dawo mu warware zare da abawa kan laifin suwaye kuma suwaye suka jawo, kuma za mu faɗi maganar ƙarƙashin dalilai masu ƙarfin gaske. Amma a yanzu ina so in sanar da mutane wannan maganar yanzu ba ita ce tukunna a gabanmu ba. Abin da ke gabanmu shine taimakon waɗannan bayan Allah. Dukkanin wanda idan ya yi magana a social media maganarsa take zuwa nesa, ko in yi magana a jarida da rediyo da duk inda ake bayani maganarsa ta isa kunnuwan waɗanda ya kamata ta je, don girman Allah a tashi a nemi daga ko'ina, don Allah a taimaka mutanen nan, a kai musu agaji, a kai musu ɗauki. Muna godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suke wasu 'yan social media ne, waɗansu kuma 'yan ƙungiyoyi ne, ko na fararen hula ko na wani abu mai kama da wannan, na irin taimako da suke yi a wannan gari mai daraja. Waɗansu su dafa abinci su ba mutane su ci. Waɗannan Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lada, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sanya wannan abun ya musu sanadiyar shigar su aljanna. Waɗansu kuma su cire kuɗi su sai buredi da safe su ba wa'innan mutanen. Waɗansu su aune a hatsi, duk da alama abin da muke gani da idan kan babu gurin ma da za a iya yin girki a wannan garin. To amma alhamdulillah, tunda akwai masu girkawa daga inda suke girka su ɗauka su kai, wannan abu yayi kyau, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sanya muku a mizani. Ina son in yi bayani a taƙaice, ko in ce kafin na karasa in kai ƙarshen bayani na, lallai waɗanda suke yin waɗannan abubuwa na aikin alkhairi su sani wannan wani irin aiki ne wanda Allah Subhanahu wata'ala tintini a cikin Alkur'ani mai tsarki ya yi kira akan irinsa a gurare da dama. Allah ya faɗi irin abin da zai bawa waɗanda suka yi aikin alkhairi irin waɗannan. Allah Subhanahu wata'ala a wani gurin sai ce: mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli simbulatin mi'atu habba. Allah sai ce: wallahu yudha'ifu, wallahu yudha'ifu liman yasha. Haka ne ayar, malam? Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Saboda haka wannan ayar karara ta fito mana da irin gwaggwaban lada ga wanda ya ba da abun fi sabilillahi zai samu. Waɗanda kuma suka yi jinkiri, suka riƙe abin da suke da shi, suka ƙi bayarwa, to ku sani Allah Subhanahu wata'ala ya ce: wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wanda duk yayi rowa, ba kowa yayi rowa ba, kansa da kansa yayi rowa. Shi zai gane ba shi da wayo Ranar da waɗanda ba su yi rowa ba suke karɓar sakamakonsu da hannun dama. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Allah ya ce, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Duka a taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya tattare ya kawo waɗannan ayoyi. Wani ɓangaren, ko in ce waɗansu daga cikinsu, kamar wacce na kawo daga farko, suna magana ne kan abin da ya shafi lada mai yawa wanda za a bawa wanda ya bayar fi sabilillahi. Haka a wani gurin Allah ya ce, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Duka waɗannan in ka tattara, duka ayoyi ne da suke magana akan me? Akan amika, akan bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce, annabi ya rantsa ya ce, wallahi dukiya ba ta raguwa saboda an cire wani abu an bayar na sadaka a cikinta. Annabi ya rantse. Mu kuma a aƙidar mu, a matsayin mu na musulmai, a matsayin mu na masu imani, annabi in ya faɗi magana ko bai rantse ba, mun riga mun yadda. Mu ba ma buƙatar rantsuwar annabi akan mu dan kafin mu yadda da abin da ya ce. Ballantana kuma a ce annabi ya rantse, ya ce wallahi ya rantse abin da aka cire aka bayar fi sabilillahi baya tauye dukiya. Lalle mun yarda da wannan kuma mun yi imani da wannan. Wanda duk yake so Allah subhanahu wata'ala ranar lahira shi ma Allah ya ta bashi sai ya ce ya isa, to lallai ku sani aikin da zai yi shine tun a duniya shi ma ya dinga bayarwa. Lallai wannan na ɗaya daga cikin aiki na mutanen kirki. Haka Kiristoci kuma ban manta da ku ba. Kyauta, miƙawa aiki ne na annabawan Allah gaba ɗaya. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu annabi ne shi ma mai kyauta, yana bayarwa, yana jin kai. Saboda haka ba aikin musulmai ba ne su kaɗai. Ko Kirista ne kai, kamar yadda kun riga kuma kun sani, kai ma za ka cire ka bayar. Ku taimaki 'yan uwanku waɗanda bala'i ya ritsa da su. Musulmai, ku taimaki 'yan uwanku kuma waɗanda bala'i ya ritsa da su. In ta kama ku taimaki wanda ba musulmi ba, kamar yadda na faɗa a baya, ku taimake shi. In ta kama ku taimaki ɗan uwanku musulmi, shine aula wanda ya kamata dama ku taimaka. Saboda haka kowanne kuka taimaka, Allah subhanahu wataala zai sanya muku a mizani. Da wannan muke kira ga waɗanda suka yi sanyi suka riƙe dukiyarsu da su ji tsoron Allah, su fitar da ita su taimaki mutanen nan. Sai abu na ƙarshe da zan yi magana akai, wanda da shi zan rufe. 'Yan kasuwa, idan bayanan da muke ji ya zama gaskiya, ana zargin wasu a cikin ku sun ƙara wa kaya kuɗi a Maiduguri. To kafin aje ko ina, musulmin cikin ku su sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi, ya faɗi wata magana mai tada hankali dangane da 'yan kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum Allah subhanahu wataala yana sauko da mala'iku guda biyu daga sama. Mala'ikun nan guda biyu, ɗaya yana addu'a yana cewa, ya Allah, duk ɗan kasuwar da ya sauƙaƙa wa mutane abin da za su siya a hannunsa ya zama sun siya cikin sauƙi, Allah shi ma ka sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Ɗaya mala'ikan yana ce amin. Shi kuma ɗaya mala'ikan, annabi ya ce abin da ɗaya mala'ikan yake faɗa shine yana cewa, ya Allah, ka ƙuntata wa duk ɗan kasuwan da yake ƙuntata wa waɗanda suke siyan kaya a hannunsa. Ɗaya mala'ikan shi ma yana ce masa amin. To a lokacin da Allah ya yi aike da kansa, bayan ya yi aike kuma ya aiko mala'iku waɗanda suke a gurin Allah tsarkaka ne, masu tsarki ne su ɗin, domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da suna da tsarki. Shi yasa ma lokacin da Allah zai ba mu labari kan saukar da Alkur'ani, mai ya ce? Allah ya ce shi Alkur'ani la yamassuhu illa almutahharuna, babu wanda ke shafarsa daga Baitul Izza, ba waɗanda suke ɗauko Ƙur'ani su sauko da shi zuwa ƙasa face mala'iku ne masu tsarki, su ne almutahharuna. Saboda haka kaga Allah ya tabbatar mana da mala'iku suna da tsarki. To waɗannan mala'ikun masu tsarkin nan, Allah subhanahu, Annabi sallallahu alaihi ya ce su ne a cikin su ne Allah yake aiko waɗancan guda biyu da suke zuwa suna yin waccan addu'ar. Ɗaya ya yi addu'a ta alkhairi ga ɗan kasuwan da ya sassauta mutane, ɗaya ya yi addu'a ta narkon bala'i ta Allah ya gallazawa ɗan kasuwan da yake gallaza mutane. Ai in ta tabbata labarin gaskiya ne, kai kam ka gama yin abun kunya. Wallahi musulmi ne kai, Kirista ne kai, Ka gama yin abun kunya, ka gama ci da baka, ka gama tona kanka da kanka asiri. A wayi gari a ce yan uwanka ambaliyar ruwa ya tafi da gidajensu, ya cinye musu abincin da za su ci, amma dan kuɗin da ke hannunsu sun zo siyan abin da suka saba siya 1000, yau ka mai musu da shi 2000. Ai kai ko ka taɓe. In dai haka ne, kai kon ana neman matsiyata guda 100, an samu ka, wallahi an samu 99. Ɗaya kurin za a nemo a hada da kai. Wallahi tallahi wa'innan tsinannun da ake nema su cika. Saboda haka wannan ba aiki ba ne na mutanen kirki, aiki ne na fallasassu, aiki ne na waɗanda gobansu, yau ɗinsu, ko in ce jiya da shekaran jiyansu ba ta da kyau, yau ɗinsu ba za ta yi musu kyau ba, haka gobansu. Saboda haka muna muku nasiha, in akwai masu irin wannan, ba a Maiduguri ba, ko a ina ne, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan rashin mutunci ne na ƙarshe. Mutane na cikin bala'i, kuna ƙara musu kuɗi a kayan da suke siya. Ai wallahi tallahi kukan kun gama jin kunya duniya da lahira. Da wannan muke ci gaba da addu'a, dukkanin waɗanda ibtila'in nan ya shafa, Allah subhanahu wata'ala ya mayar musu da alkhairi. Waɗanda suka rasa, ko in ce waɗanda suka rasa rayukansu, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da gafara. Waɗanda kuma su aka yi wa rashin, Allah ya ba su haƙurin jure rashin da aka yi musu. Da wannan nake wa kaina nasiha da sauran duk wanda zai iya tura wani saƙo. Lallai kamar yadda a yanzu akwai ƙungiyoyi da dama da muke ganin suna ta ƙoƙarin tura saƙonninsu, insha Allah mu ma a nan masallacinmu da muke karatu akwai wani foundation, akwai wata ƙungiya ta musamman wacce aikinta kenan. Aikinta kenan menene? Taimakon mutanen da suka fada ibtila'i irin wannan. Saboda haka na gansu ɗazu suna tattaunawa akan su ma irin taimakon da za su bayar, in Allah ya so ya yarda, daga nan wataƙila zuwa Lahadi ko Litinin. Saboda haka ina sa ran insha Allah a haka da nake karatu na ma yanzu, a haka ina hango ciyaman din a zaune insha Allah, kuma yana ji na, kuma kamar yadda dama sun riga sun yi meeting akan haka, insha Allah zuwa Lahadi ko Litinin, insha Allah su ma saƙon su zai dira a Maiduguri ta inda ya dace don taimakon waɗancan mutanen. Saboda haka jama'a, kowane ɓangare, sassa, birni da ƙauye, sassa daban-daban na wannan ƙasa, waɗanda suke 'yan uwanku ne, 'yan uwanmu ne, da Allah a taimaki wa'innan al'umma ɗin. 1000 ne da kai, ka taimaka musu. 500 ce da kai, taimaka. Mai miliyan 1 taimaka. Wannan shine iya abin da za mu yi musu. Cece ku ce akan laifin wane ne, ba mu zo nan ba, da sauran tafiya sai nan gaba. Yanzu taimakon 'yan uwanmu tukunna shine a gabanmu. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.